Jamhuriyar Nijar dai ta cimma yarjejeniya da dama a tsakaninta da ƙasar Iran da Turkiyya ta ɓangaren tattalin arziki, tsaro, noma, gine-ginen gidaje da hanyoyi da dai sauransu. Ɓangarorin sun cimma wannan matsaya ne a ziyarar aiki da shugaban gwamnatin Nijar Lamine Zeine ya kai ƙasashen a wani mataki na neman mafita ga takunkumin tattalin arziki da ECOWAS da kuma wasu ƙasashen duniya suka sanya wa ƙasar. Firaministan Nijar ɗin dai ya kai ziyara ƙasashen Iran da Turkiyya ne domin su ƙulla yarjejeniya kan tsaro da ƙara inganta hulɗa ta fannonin ci gaba da dama a tsakanin ƙasashen. Tawagar Firaministan dai ta ƙunshi ministoci shida da suka haɗa da na tsaro, man fetur, noma da na kasuwanci. Makasudin wannan ziyara dai ita ce ƙoƙarin samarwa ƙasar Nijar mafita daga takunkuman ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS wanda suka ƙaƙaba mata, matakin da ya kai ga ƙulla yarjejeniyar kasuwanci da waɗannan ƙasashen kamar yadda Firaministan Nijar ya bayyana.
Duk irin abubuwan da ya cancanta mu samu hulɗa da su, bisa fatauci, kasuwanci, abin da ya shahi tsaro domin tattauna. Kuma Allah ya hukunta, a cikin kwanaki masu zawa akwai kwamiti namu na tsakankanin su da mu zai zamna a samu a ci gaba da yanda irin abin da muka samu yarjejeniya da su. Duka abin da ya shahi harkar tsaro da abin da ya shahi harkar kasuwanci, gidaje da ya kamata a yi, hanyoyi da wanda za a gina, duka muna fatan na aka haɗu za a ƙara zantawa a bisa wani.
Tuni dai masana suke ganin akwai buƙatar Nijar ɗin ta inganta hulɗarta da sabbin ƙasashe irin su Turkiya da Iran. Yanzu dai 'yan ƙasar Nijar sun zira ido su ga yadda sakamakon yarjejeniyar zai kasance da gwamnatin waɗannan ƙasashe domin taimakawa Nijar ta yadda za ta fita daga cikin matsalolin da take fuskanta a sakamakon takunkumin tattalin arzikin da ƙasashen Afirka ta Yamma suka ƙaƙaba mata bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar da ta gabata, wanda daga bisani matar bagari da ƙasar Horanshi. Tuni al'ummar Nijar suka bayyana fatan da suke da shi na ganin ƙasar su ta ƙarfafa hulɗarta da ƙasashen Rasha, Turkiya da kuma Iran, musamman a fannin tsaro. Rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.